من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ingila.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء.
Asha'u ɗaya.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Kulla jimla na'in.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 8 ga watan 5 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri na Alkur'ani da muka saba yi tsakanin magariba da isha'i, inda Malam Sabi'u ya yi matashin kai da wakatub lana fi hazihi duniya hasanatan wa fil akhirah, kamar yadda yanzu Alaramma zai ƙara karantawa.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Ya ce wa katub lana fi hazihi duniya hasanatan wa fil akhirah, wato ka rubuta mana kyakkyawar rayuwa a duniya, kuma a lahira ma ka kaddara mana kyakkyawar rayuwa. Suka ce inna huduna ilaika, mun tuba zuwa gare ka. Ƙala, sai Allah ce azabi ya usibu bihi man asha'u, ai azabata ina shafar wanda ya saba man. Wato in an ce mai ya sha'u, kamar da ya ce yudillu mai ya sha'u wa yahdi mai ya sha'u, wato wanda ya riga ya kangare ya lalace, sai Allah ya kaddara azaba ta same shi. Ba haka kawai in Allah ya so sai azaba ta samu mutum ba, sai mutum ya kangare ya lalace, to sai a yi mai sakamakon kangarewar shi da lalacewar shi da azaba. Shine ma'anar wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazarhum fi tughyanihim ya'mahun. Shine nan da ya ce wato qala azabiya usibu bihi man asha'u, shine azabata ina samun wanda na so da ita, shine wanda ya kangare sai in so azabata ta same shi. Wa rahamati wasi'at kulla shay'in, rahamata kuma ta yalwaci komai. Amma fasa aktubuha, zan wajabta ta, zan rubuta ta, zan kaddara ta, lillazina yattaquna, ga waɗanda suke jin tsoron Allah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minuna, kuma suke yin imani da ayoyinmu. Yace
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Kyakkyaw.
يأمرهم بالمعروف وينهيهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Fallazina 10.
الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
To su wane ne yu'minuna, masu imani? Shine allazina yattabi'una ar-rasulan nabi al-ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Waɗanda suke bin Annabi Muhammad shine wanda aka same shi cewa bai yo wani ilimi a wurin wani ɗan adam ba, yana yadda mahaifiyar shi ta haife shi, shine ma'ana annabiyul ummi, wato annabin da bai je wurin wani mutum ya durkusa ya nemo ilimi ba, yare wanda mahaifiyar shi ta koya mashi kawai ya iya, amma ya samu ilimi ta hanyar wahayi. Ita shi kalmar al'ummi din mushtaqqun min al'ummi, an samo shi ne daga al'ummu. In aka ce ummu, uwa kenan. Wato nabilu ummi, wato manzon da bai je wurin wani mutum ya yi ilimi ba, in dai ilimin yare ne to ya koya ne daga wurin mahaifiyar shi, irin yaren da uwa ke koya ma mutum shi kawai ya koya. Amma sai aka wayi gari aka gan shi da ilimin da ya shafi duniya, da ilimin da ya shafi lahira, da abubuwa na kimiyya da fasaha, abubuwan da ba yadda za a san su sai ta hanyar ilimi. Wannan ke tabbatar da cewa eh, wahayi ne ake mashi. Shi annabin Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, wanda Yahudu da Nasara sun sami tarihin shi da sunan shi rubuce cikin Attaura da Injila cewa ya min ba'di yasmuhu Ahmad, wani zai zo bayan wucewa Annabi Isa sunan shi Ahmad. Kuma in ya zo wani aiki zai yi? Ya amuruhum bil ma'ruf, yana umarta su mutane da abu mai kyau, wa yanhahum anil munkari, kuma yana hana su mummunan aiki, wa yuhillu lahum at-tayyibati, kuma yana halatta masu daɗaɗan abubuwa, wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha, kuma yana haramta masu duk abin da yake mummuna ne, kuma wa yadau anhum israhum, yana safke masu irin nauyi na hukunce-hukuncen da aka saukar a baya, wal aglal allati kanat alaihim, da maruruwa waɗanda aka sarke mutane, wato wasu hukunci masu wuya irin zamanin Annabi Musa, wasu su yi laifi a ce to in kuna so a yafe maku faqatulu anfusakum. Ire-iren waɗannan abubuwan masu wahala manzon Allah, Allah ya kawo sauƙi ta hanyar shi. Fallazina amanu bihi, lalle waɗanda suka yi imani da shi Annabi Muhammad, wa azzaruhu, suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu, kuma suka bi hasken nan da aka saukar tare da shi, shine Alqur'ani. To ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu babban rabo. Allahumma ja'alna minhum.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Ma'i.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Da kyau.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
La'allakum tahtaduna jimla baddin ya ce qul ya ayyuhan nasu, ka gaya masu ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Rasulullahi ya ruhu'a takwas, Rasulallahi ya wasali sama biyar. Ya ce na zo ne manzo zuwa gare ku jami'an baki ɗaya. Wa ya aiko ni? Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda mallakar sama da ƙasa duka nasa ne, shine Allah. La ilaha illa huwa, ba wani abun bauta da gaskiya sai dai shi. Yuhuyi, shi yake rayawa, wa yumitu, kuma shi yake kashewa. Fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da annabinsa, annabil ummi, shine annabi wanda yake bai iya wani yare ba sai na mahaifiyarsa, ya koyi addini ta hanyar wahayi, shine ma'ana annabiyul ummi. Yuminu billahi, wanda yake yin imani da Allah shi annabi din, wa kalimatihi, kuma yake yin imani da kalmomin Allah, wattabi'uhu, maza ku bi shi, la'allakum tahtaduna, dan ku shiryu. Sai ya ce
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Ya ce wa min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa, ummatun, akwai mutanen da yahduna bil haqqi, suna shiryuwa ne zuwa ga gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma suna amincewa da hukuncin Allah. Kalmar ya'diluna guda biyar ce kuma tana da ma'anoni daban-daban. Akwai inda kafirci ne shi ya'diluna din, akwai inda kuma imani ne. Idan ya zo da ma'anar daidaita wani Allah da Allah, to yana nufin cewa shirka ce suke yi. In ya zo da nufin kuma cewa ya adiluna, wato suna daidaita duk abin da Allah ke so suna yin shi daidai, shine ma'anar ya adilun. Don haka su guda biyar din ba ma'anar su ɗaya ba, siyaqul kalam yana bambanta ma'anoninsu. Ya ce
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر.
Da kyau.
فانبجست منه 12 عينا. قد علم كل أناس مشربهم.
Da kyau.
وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ya ce wa ƙaɗɗanahum, sai muka yayyanka su, su mutanen Annabi Musa ɗin, wato muka mai da su isna ya ashara, wato isnatai asharata asbaɗan umama, suka zama al'ummomi ne kashi 12, wato sibɗi 12, ƙabilu 12, kamar wani wuri da aka ce walaƙad khazallahu misaqa bani Isra'ila wa ba'asna minhum isnai ashara naqiba. Wato naqib shine kowane jagora da al'ummar shi, wato kashi 12. Sai ya ce wa auhaina ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, izistasqahu qaumu, lokacin da mutanensa suka nemi shayarwar shi, suke son ya nema masu ruwan da za su sha. Sai Allah ce anidrib bi asakal hajar, ka bugi wannan dutsi da sandakka. Yana bugun shi, Fambajasat min husnata asharata ainan, sai shi wannan dutse ya tsage kashi 12. Dama ƙabilu 12 ne, kuma wurin shan ruwa 12. Kaga ba kare bin damo, kada alima kullu unasin masharabahum, kowace al'umma ta san wurin shanta, dan saboda kada ma a haɗu ƙabilanci ya shiga ko wani rikici ya shiga. Wa zallalna alaihimul ghamama, ka karanta? Yace wa zallalna alaihimul ghamama, sai muka hore masu wato inuwa ta girgije. Wa anzalna alaihimul manna wassalwa, kuma muka hore masu naman yan shila da kuma darba. Wato Allah da ya ni'imtar da su tun duniya su ci su sha cikin kwanciyar hankali. Shine kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. Duk wahalhalun da ake na duniyan nan gaba ɗaya, idan aka kasa su 99, duk ai harka ce ta ciki, a ci a sha a samu abin da aka sa a jiki. Waɗannan abubuwan da aka lissafa, muhallin zama, wurin da suturar da za a sa, abincin da za a ci, ruwan da za a sha, iyali da za a zauna da su, duk waɗannan abubuwan, duk fafutukar da kaga ɗan adam yana yi, dalilin waɗannan abubuwan yake yin su. To sai aka zo da masu da shi cikin sauƙi, aka ce amma abin da kuke ake so da ku, ku bautawa Allah ku samu abin da ya fi shi. Ya ce wa ma zalamuna, ba ku zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, kansu suka kasance suna zalunta. Maimakon su yi imani su yi aiki su samu abin da ya fi wannan a gobe kiyama, sai suka kangare. Sai ya ce
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Wa iz qila lahum, tuna lokacin da aka ce masu uskunu, ku zauna, hazihi alqarya, wannan alƙarya, wa kulu minha, kuma ku ci duk abin da kuke so, min haisu shi'tum, duk abin da kuka ga dama. A wani wuri ma aka ce ragadan, bisa wadata, sai yadda kuke so cikin kwanciyar hankali. Wa qulu hiddatun, kuma ku roki Allah ya gafarta muku kurakuranku. Wadkhulul baba sujadan, ku shiga garin kuna mai masu kaskantar da kai. In kuka yi haka, tughfar lakum khati'atukum, za a yafe muku kurakuranku. Sanazidul muhsinin, wato za mu sakan kawa masu kyautatawa. Duk abin da ake nema an yi masu, saboda ga abinci, ga sha, ga kwanciya hankali, ga natsuwa. Sannan kuma sai aka gaya masu cewa ga abin da za ku yi na ibada lahira kuma ku samu rahama. Saboda haka an gama masu komai. To me ya faru?
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Yahudu da Nasara akwai kangara. Kaji nan Yahudu ne, fa baddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra allazi qila lahum, sai suka canza wata magana ba wadda aka gaya masu ba. Sai Allah ya ce fa arsalna alaihim rijzan minas samai, sai muka aiko masu bala'i daga sama, bima kanu yazlimun, saboda zaluncin da suka kasance suna yi. Sai ya ce
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Kazalika.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Nan kuma wata ƙadiyya ce, wasu al'ummar ne daga cikin su Yahudun suka yi wani laifin, sai Allah ya kama su da wani hukunci cewa dalilin laifin da suka yi Allah ya masu wata jarabawa, ya ce ranar Asabar an hana su kamun kifi. Su kuma gidajensu bakin kogi suke, ba su da wata sana'a sai da kifi. Su 'yan su ne harka su kawai a kama kifi a saida, ba su da tattalin arzikin da ya wuce wannan. Hasali ma garin a bakin kogi yake. To da suka yi laifi sai aka ce to cikin kwanaki 7 na sati an haramta maku ranar Asabar, kar ku kama kifi ran nan, shine sakamakon laifin nan da kuka yi. To a laihin da suka yi, in sun bi wannan dokai, to Allah zai yafe masu wannan laifin da suka yi. Shine asalin tarihin. Sai Allah ya ce was'alhum, ka tambaye su, anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri, dangane da wata alƙarya wadda take a bakin kogi, iz ya'duna fi sabti, lokacin da suka ƙetare iyaka, suke ƙetare iyaka ranar Asabar. An ce masu kassi su ranar Asabar, amma Allah da jarabawa, wato iz tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an. Wato ranar Asabar din shine iz tatihim hitanuhum. Hitan shine jam'in hut, hut kifi guda ɗaya, hitan shine kifaye. Shine iz tatihim hitanuhum, lokacin da kifayensu ke zo masu, Yawma sabtihim, ranar da suke yin Asabar, sai kifayen su zo shurra'an, dodo dodo, ga sunan iya ganinka. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba Asabar suke yi ba, ba Asabar bace, la tatihim, ko karfasa baka gani. Kaga jarabawa ta shigo cikin abun. Ranar Asabar sai aga kifaye ga sunan, ranar da ba Asabar ba kuma saboda jarabawa ba a ganin su, sai da kilka dan samu. Sai Allah ce kazalika nabluhum, kamar haka ne muka jarabce su, bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suka kasance suna yi. To da aka hana su cewa kasu su ranar Asabar, me ya faru?
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟
Qalu.
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
To kaji abun sai ya kasu, mutanen suka kasu kashi biyu. Can izi ya aduna fi sabti kenan, sai suka riƙa ƙetare iyaka ranar Asabar din kawai, tunda an ce haka ne to sai su je ranar Asabar din su kama, duk da Allah ya hana. To sai mutane suka kasu kashi biyu. Wai ziqala tummatu minhum, sai wasu jama'a daga cikin su sai suke masu wa'azi suna cewa ku ji tsoron Allah, ya za a yi Allah ya hana abu ya ce kada mu yi, mu kuma mu biye masun duniya? Asali wa dalilin laihi yasa aka yi mana wannan jarabawa, to in muka ƙara wani laihin ba ku san wani bala'in na iya zowa wanda ya fi wannan ba. Sai wasu kuma a gefe sai suka riƙa cewa ha lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum, dan me za ku riƙa yi mutanen da in Allah ya ga dama yana iya halakar da su wa'azi? Saboda haka ɓata bakin ku ne kuke yi, tunda sun san Allah ya gaya masu kuma sun san Allah zai iya kama su da azaba, to dan me kuke gaya masu? Ai ɓata baki ne, ku ƙyale su kawai. Shine sai suka ce au mu'azzimu azaban shadida, in Allah ya so yana iya masu azaba mai tsanani. Qalu, sai masu yi masu wa'azin suka ce a ma'azratun ila rabbikum, wata kira ma'azratan ila rabbikum, ai yankan hanzari ne kada su ce ba mu gaya masu ba, saboda haka hita haƙƙin su ne muke gaya masu, wala Allah yattaquna, dan su ji tsoron Allah, dalilin haka muke gaya masu. To mutanen nan sun kasu kashi biyu, ko yanzu mu ce kashi uku. Akwai kashin da ya ƙaryata wannan doka ya je riƙa su rana Asabar. Akwai kashi na biyu waɗanda suka riƙa masu wa'azi. Akwai kashi na uku waɗanda suka ce dan me kuke yi masu wa'azi? To mu ci gaba.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئس بما كانوا يفسقون.
Da kyau. Falamma nasu ma zukkiru bihi, lokacin da suka mance abin da ake wa'aztar da su da shi, wato nasu ɗin nan taraku ne, suka manta, wato suka yi biris da abin da ake masu gargaɗi da shi. To an jainal lazina yanhauna anis su'i, sai muka tseratar da waɗanda suka riƙa masu wa'azin suna cewa dan me za ku riƙa yin abin da Allah ya hana ku? Allah ce su waɗannan da suka yi nasiha sai muka tseratar da su da muka tashi kama waɗancan da azaba. Ina fata an gane. A nan kaga su waɗancan an kama su da azaba, waɗanda suka yi su rana Asabar, kashi na ɗaya kenan ko? Su kuma waɗanda suka yi masu wa'azi su kuma an tseratar da su. To sauran suwa? Sai saura masu hana wa'azi waɗanda suke cewa to dan mi? Su kuma sai Allah ya gaya muku ya ce to su waɗannan la'anta su aka yi. Lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Me dalili? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Saboda sun kasance ba su hana mutane abin da suka ga suna yi na laihi. Don haka yanzu kaga ana yin laihi kai shuru da bakinka, to wannan ba zai tseratar da kai ba, gara ka faɗi a ƙaryata ka. Ina fata an gane. Saboda haka ba wata kangarewa da mutane suke kaiwa a ce ai kangara su ba dalilin kai masu wa'azi, ai ɓata baki ne. A'a, in kai wa'azin kai ka fita. Saboda haka idan Allah ya zo hallakar da su, kai zai tseratar da kai. Idan kuma ba irin wannan hallakarwa za a yi masu ba, to kai kana da ladar cewa ka yi masu wa'azin. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce wa akhadhna allazina zalamu bi azabin bi'isin, a wata kira ba'isin, bima kanu yafsukun. Wato sai muka kama waɗannan waɗanda suka yi zaluncin da azaba saboda fasikancin da suka kasance suna yi. Sai ya ce
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To su masu yin sura Asabar din mi ya faru da su? Falamma ataw amma nuhu anhu, wace irin hallakar wacce aka yi masu? Sai Allah ce falamma atau, Lokacin da suka yi taurin kai, amma nuhu anhu, gabarin abin da aka hane su ɗin nan, suka yi taurin kai suka ci gaba da yi. Qulna lahum, sai muka ce musu, kunu qiradatan, ku zama birrai, khasi'ina, kuna kaskantattu. Saboda haka Allah la'anta su suka koma birai. Kaji irin bala'in da aka yi masu kenan. Wannan abun ya keɓanta ga su waɗancan mutanen. Ya ce inna ma ju'ila sabtu ala allazina ikhtalafu fihi, wato hukuncin ya keɓanta ga waɗannan mutanen waɗanda suka yi wannan sabon. Saboda haka yau dan ka kama kifi Asabar ko ka ci kifi Asabar, duk bai daga cikin laifi a yau. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب.
Da kyau.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ce to irin wannan bala'in su kuma ga Yahudu, Allah ce zai ci gaba da bibiyar su ne. Duk bayan lokaci sai an tada wani gwarzo ya ci gaba da yaƙarsu. Su kuma wannan jarabtar za su ci gaba da rayuwa da ita ne daga nan har zuwa tashin alƙiyama. Kullum sai sun samu wani hatsabibi ya hito daga wani ɓangare ko daga wata ƙasa ko daga wata ƙungiya ko daga wasu al'umma daban, ba hau musulmi kawai ba, a'a, haka kawai Allah ta da wani fitinanne ya ci gaba da kashe su. Gashi na yanzu abubuwan da suke faruwa kenan. Duk wanda ya san tarihin duniya a baya ma ya san irin abin da ya faru lokacin yaƙin Hitler. To yaƙin duniya na biyu ne, akwai na ɗaya da aka yi, sannan kuma har yanzu ana cikin irin wannan abun. Zaka ji Allah ya tada wani fitinanne, shine wa iz ta'azzana rabbuka, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya shela ya ce la yaba sanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su al'azab. Sai Allah ya ci gaba da tada wanda zai riƙa ɗanɗana ma Yahudu muguwa azaba ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane. Ya ce inna rabbaka la sari'ul iqabi, lalle Ubangijinka mai tsananin uquba ne, wa innahu lagafurur rahim, kuma mai gafara ne mai jin kai. Dan haka duk wanda ka nema shi zaka samu. Yace
وقطعناهم في الأرض أمما.
منهم الصالح.
منهم الصالحون ومنهم دون ذلك.
Da waƙafi yasin.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Wa qadda'nahum fil ardi umama, Allah ce sai muka yayyanka su suka zama al'ummomi daban da bayan a bayan ƙasa. Minhum salihuna, cikin su akwai na ƙwarai, wa minhum duna zalika, kuma akwai koma da bayan na ƙwarai, shine akwai lalatattu. Dan haka kakkai ma Yahudu kuɗin goro kace duka lalatattu ne, a'a, laisu sawa'a. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa balawnahum, mun jarabce su, bil hasanati was sayyiati, da kyawawa da kuma munana, la'allahum yarji'una, dan su dawo kan titi. Kenan ana jarabta da kyakkyawan abu, ana kuma jarabta da mummunan abu. Idan Allah ya ni'imta ka, ni'iman nan jarabawa ce, aga za ka zama na kirki, ka yi amfani da ni'imai inda ya dace. Ni'imar kuɗi ce, ni'imar mulki ce, ni'ima ce ta ilimi, ni'ima ce ta kyau, ni'ima ce ta alfarma, ni'ima ce ta daraja. Allah ya masunanka duk inda aka faɗe ka kana da kima. Allah ce wannan abun an yi maka shine don a jaraba ka, a ga aikin ƙwarai za ka yi ko mummunan aiki. Haka jarabawa ta ciwo ko rashin lafiya ko wata kwalara, shi ma duk abu ne wanda yana daga cikin jarabawa a gashin za ka yi tawakkali ka dogara ga Allah, kamar da lamari ga Allah, ko ya za ka yi. Sai ya ce yaya?
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Alam yukhaz.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه.
Jimla qallun.
والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Afala taqilu da 14.
أفلا تأكلون.
Yace fa khalafa min ba'dihim khalfun, bayan wucewa waɗancan al'umma sai kuma wasu suka zo, wanda su kitabu, waɗanda suka gaji littafi, ya khuzuna arda hadha ladna, wato sun yadda da rayuwar duniya, 'yan son jin daɗi ne, 'yan son a ci bulus, 'yan son a sheƙe aya ne, a kashe ƙwarya. Idan haram ta zo suna kama ta su ci. Waya quluna sayughfaru lana, sai ka je na cewa to ai Allah shi gafurur rahim ne, ai Allah mai gafara ne mai, ai inna Allah ya gafiru zunuba jami'a ne ai. To wa iyatim ardun misluhu yakhudhu, bayan ya tuba kuma zai ce daga wannan ya bari. Wa in ya'tihim ardun misluhu, idan kuma ya ƙara ganin wata haram din ma, ya khudhuhu, kuma ƙara cin haram din zai yi. Kenan tuban mazuru ne yake yi. Shine ya khuduna arda hadha ladana wa yaquluna sayughfaru lana, kaga zai ci haram kuma ya tuba.
Wa in yati ma'aradun misluhu ya'khudhuhu, idan kuma ya ƙara ganin wani wata daudar duniya ma ci zai yi tsammanin dai kuma a yafe mashi. Allah ce alam yukhadh alaihim misaqul kitabi, shin ba a riƙe alƙawari a cikin littafi ba, an gaya masu a Qur'ani Allah ya qulu ala Allahi illa al kasu faɗo wani abu in ba gaskiya ba. Wada rasu ma fi, kuma sun karanta abin da ke cikin littafin sun gani. Wa darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun, gidan lahira shine mafi alkhairi ga masu jin tsoron Allah, kasu biye ma cin daɗin duniya. Afala taqiluna, shin yanzu ba za ku hankalta ba?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Wallazina yumassikuna bil kitabi, gidan biyar, kaga waɗanda suke riko da littafi, wa aqamu salata, kuma suke tsaye da sallah, inna la nudhi'u, gidan biyu, inna la nudhi'u ajra man hasana amala, inna la nudhi'u ajra al muslihin kenan. Lalle mu ba mu tozalta ladan waɗanda suke kyakkyawan aiki, suke kyautata aikin su. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah kai mana afuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu, ka ƙara mana kuɗi ɗimbi tuli masu yawa masu albarka, mata masu kyau masu imani, manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, falla-fallan makarantu da masallatai, suturu manya-manya, aljanna ɗiban farko. Rabbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru. Allah ka ƙara mana zaman lafiya a Najeriya da duniya baki ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Al-Fatiha.